أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تأتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi wanda ya ƙara ƙaddara mana saduwa a karo na shida a cikin halka ta shida cikin karatun littafin Riyadus Salihin na al'imam Muhiddin Abu Zakariya Yahya bin Sharafuddin Annawawi, wanda alhamdulillahi a karatuttukanmu na baya halka guda biyar mun karanta hadisai a cikin babi na farko, babul ikhlasi wa ihdarin niyya, mun karanta hadisai akalla guda takwas. Yau insha Allahu za mu tashi a cikin hadisi na tara a cikin wannan littafi mai albarka, wanda hadisi na tara al-Imam Nawawi yana cewa an ruwaice shi daga Abi Bakrata, ya ambaci cewa wa an Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala idza iltaqa al-muslimani bi sayfayhima fal-qatil wal maqtul fi an-nar. Qultu ya rasul Allah, hadha al-qatil fama balu al-maqtul? Qala innahu kana harisan ala qatl sahibihi, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi daga Abi Bakrata, ɗaya daga sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi, wanda sahabi ne na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana da falala mai tarin yawa. A hadisai wajen 132 aka ruwaita daga gare shi, wanda ya samar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suke cikin littattafai na malamai. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan taqal muslimani bi sayfayhi ma fal qatil wal maqtul fin nar. Idan musulmi guda biyu suka haɗu da takkubansu domin su yaƙi junansu, da wanda ya yi kisa da wanda aka kashe da wanda ya yi kisa, dukkansu in ji manzon Allah ‘yan wuta ne. Idan musulmi biyu suka yi faɗa, ɗaya ya ɗau makami ya afka kan ɗayan uwansa ɗaya, to da wanda aka kashe da wanda ya yi kisan dukkansu ‘yan wuta ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, Abi Bakr ta ce sai na ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, hadal qatil, wannan dai shine yayi kisa, fa ma balul maqtul, to shi kuma wanda aka kashe ina ruwansa? Qala innahu kana harisan ala qatl sahibihi. Du'a sai manzon Allah ya ce to ai shi ma yana kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana nusar da mu cewa ɗan adam yana cikawa ne da irin abin da yake cikin zuciyarsa. Idan ka samu musulmi guda biyu suna faɗa, ga wanda ya yi kisa, wanda mun sani wanda ya yi kisa dama a musulunci inda ya kashe ɗan uwansa musulmi mumuni, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam, wato wanda ya kashe mumini da gangan, Allah maɗaukakin sarki ya faɗi makomarsa cewa ɗan wuta ne. To amma inda mamaki yake, ya aka yi wanda aka kashe shi kuma zai tafi gidan wuta? Sai manzo Allah ya ce to ai shi ma dama yake nema, idan ya samu dama zai kashe ɗan uwansa wanda ya kashe shi ɗin kenan. To don haka zuciyarsa tana cike da gilli da mungun nufi akan ɗan uwansa musulmi. Wannan shine abin da ya ja masa kasancewa ɗan wuta ranar alkiyama. Ashe dai ɗan adam yana cikawa ne kuma ana tada shi ranar alkiyama da irin abin da yake cikin zuciyarsa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya sa aka ɗauki ransa. To lallai ‘yan uwa, wannan tanaji ne kuma saƙo ne da yake nuna mana cewa yana da kyau al'umma Kowa ya wa kansa tanaji na ƙwarai don samun kyakkyawar cikawa. Shi ma'auni ga baki ɗaya yana da alaƙa da yaya mutum ya cika. Ana faɗa a ƙissar waɗansu bayin Allah guda biyu, a ɗan uwa, yaya da ƙani. Ɗan uwan wancan ya kasance mai shaye-shaye, shi kuma wannan ya zama mai yawan ibadar Allah. Rana ɗaya sai wannan mai shaye-shayen yana saman beni, sai yake tunani akan irin yadda ɗan uwansa ya koma ga Allah, yake ibada, yake ayyuka na tsoron Allah, amma kuma shi gashi ya zauna sama yana ta saɓon Allah Maɗaukakin sarki cikin shan giya. To cikin wannan tunani sai tsoron Allah ya zo mar a cikin zuciyarsa, sai ya yi ƙoƙarin ya sauko domin ya zo ya samu wannan ɗan uwan nasa, ya yi tarayya da shi cikin bautar Allah da kuma ƙauracewa wannan aikin da yake na saɓon Allah. To shi kuma wannan mai ibada sai ya ga tsawon lokaci yana ta ibada, yana ta fama da rashin lafiya, yana ta fama da ƙunci na rayuwa. Ga ɗan uwansa can wanda yake saɓon Allah ba a jarrabe shi da irin jarrabawarsa ba. Wannan ta sa sai ga cewa ya kamata ya yi haƙuri da wannan ibada, kawai dacewa ta Allah ce, shi ma ya koma ya je ya yi tarayya da shi cikin wannan saɓa. Da haka sai ya taso domin ya hau saman beni ya haɗu tare da shi su yi saɓan Allah. A daidai lokacin da ya tashi ya tafi, ɗan uwansa shi kuma yana saukowa domin ya zo ya yi tarayya da shi cikin bautar Allah. Sai rigar ɗan uwan na saman kenan mai saɓan Allah sai ta zarge shi, sai ya faɗo kan ɗan uwansa daga saman beni, dukkansu suka faɗo ƙasa suka kasance matattu. Sai ya zama wannan mai shaye-shayen ya tafi gidan aljanna, shi kuma wannan wanda ya zama yana ibadar Allah ya tako ya tafi gidan wuta. Saboda me? Saboda yana kan hanyarsa ta saɓan Allah Maɗaukakin sarki, shi kuma wannan yana kan hanyarsa ta komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Al'ibratu bil khawatim, ana lura ne da yaya ƙarshen mutum ya kasance, ko kuwa yuhsharul mar'u ala ma mata alaihi, ana tada mutum ne akan wani irin abu ne a cikin zuciyarsa lokacin da ya zama lahazarsa ta ƙarshe ta rayuwa, menene a cikin zuciyarsa, sai ya zama an tada shi akan wannan yanayi. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Sannan wannan hadisin yana nuna mana girman alfarmar a musulmi da kuma jan kunne akan yaƙe-yaƙe da faɗa tsakanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu daga cikin malamai suna cewa wannan wato tsawatarwa ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa domin su guji ɗaukan makamai don su yaƙi junansu, su guji ɗaukan makamai don zubar da jinin junansu, saboda yana ɗaya daga cikin manufofi na shari'ar musulunci karewa jinin al'umma da tsaida yaƙe-yaƙe tsakanin al'umma. Da zarar ka ji an ce musulmi ya ɗau makami zai je ya kai hari ko zai je ya yi yaƙi, to tabbas an far masa ne, yana nema ya kare ƙimarsa, ya kare darajarsa, ya kare karamarsa. Amma addinin musulunci bai zo da karantar da zub da jini ba. To a nan za mu ga irin yadda a yanzu yake yawan faruwa, a al'umma suna yawan faɗa da junansu, musamman al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zub da jini ya zama abu mai sauƙi tsakankanin matasa, tsakankanin firka na addini daban-daban, wannan su ɗau makami su afka wannan, wannan su ɗau makami su afka wannan. To lalle babban bala'i ne ga al'umma ya zama ta mai da rayuwarta gabaki ɗaya cikin yaƙeƙeniya, cikin ƙoƙarin ya za a yi in ƙarar da wanda ya saba min a tunani ko a fahimta. Duk da cewa mun sani da yawa waɗanda suke ɗaukan makami don yaƙar 'yan uwansu musulmi da sunan addini ba da ta'addanci ba, saboda yaƙin kashi biyu ne. Akwai wanda zai kashe ɗan uwansa musulmi, zai kashe ɗan uwansa musulmi, ba manufarsa ya kashe shi don jihadi ko don ɗaukaka kalmar Allah ko abin da ya kama da haka ba. A'a, zai ɗauki takwabin ne zai kashe shi saboda wata manufa ta duniya.
La'alla ɓarawan waya ne, la'alla ɗan ta'adda ne, la'alla ɗan fashi ne, ko abin da ya kama da haka. To kaga anan ba za a ce alqatilu wal maqtulu fin nar ba. Yana da kyau mu gane wannan. Alqatilu wal maqtulu fin nar tana aiki ne a lokacin da ya zama faɗan da yake tsakanin musulmi ɗin a cikin wani saɓani ne da za ka iya kallonsa cewa saɓani ne da ya kamata su yi wa kansu afuwa. Amma idan ya zama da mai kisa da wanda aka kashe ya zama misali wani mutum ne ya zo zai karɓi dukiyarka, ko ko zai cutar da iyalinka, ko ko dai zai taɓa lafiyarka, ko abin da ya kama da haka, sai kai ƙoƙarin karewa kanka. Idan ka kashe shi, ka kashe banza, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, in ka kashe shi ka kashe banza, in ya kashe ka kuma to lalle ka yi mutuwa ta shahada. To kaga ashe ma'anan alqatilu wal maqtulu fin nar yana nufin a rigingimun da ya zama akwai son zuciya shi a tsakanin su mayaka din, tsakanin su masu yin fada din. Idan ya zama ɗan uwa yana ƙoƙarin kashewa ɗan uwansa saboda wata rigima da ta haɗa su ta duniya ko wani abu da ya kama da haka wanda bai kamata su yi yaƙi tsakaninsu ba, ya kamata a samar da sulhu da maslaha tsakaninsu. To waɗannan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alqatilu wal maqtulu finnar. Amma idan ya zama mutum ya yi faɗa da wani musulmi saboda yana so ya masa ƙwacen dukiyarsa, ko kuwa saboda yana so ya taɓa masa alfarmarsa ko alfarmar iyalansa ko alfarmar garinsa ko abin da ya kama da haka, sai ya yi faɗa da shi don tabbatar da adalci da gaskiya da kare mutuncin kai, to wannan ba zai zama alqatilu wal maqtulu finnar ba, sai dai ya zama idan ya ma kashe wancan to lalle ya yi jihadi, idan kuma shi aka kashe to ya yi shahada, kamar da hadisin Imam Muslim ya tabbatar. To sai dai a nan gabar kuma ya kamata mu kira da jan hankali musamman ga mutanen da suke ɗaukan makamai su afka wa 'yan uwansu musulmi da sunan jihadi. Wal iyazu billahi, a wannan zagirar mun ga gata nan a cikin wannan zamanin waɗanda suke munafukai a cikin musulmi, zaka ga ba su da aiki a koda yaushe. In ka ji kururuwan la ilaha illallah su, to lalle akan ƴan uwansu musulmi ne. Kwanan nan da aka yi yaƙi tsakanin daula ta Iran da Isra'il, wani ɗan uwa yana tambaya yace wai ina masu ikirarin jihadi ne na musulunci, yaushe za mu ji makamansu sun ɗauka sun farwa su ma Isra'il da nufin kariya ga 'yan uwa musulmi da suke Gaza? Sai wani ya ce masa ai ba za ka ji kururuwar waɗancan a Isra'ila ba sai ranar da Isra'ila ta karɓi addinin musulunci suka fara la ilaha illallahu, to za ka ji sun fara kururuwa a wannan wajen suna cewa wannan la ilaha illallahu ba ta gaskiya ba ce. Don su suna ɗaukan makami ne kawai akan 'yan uwansu musulmi da son zuciyarsu yasa suka kafirta su. Son zuciyarsu, abin da yasa ake cewa son zuciyarsu yasa suka kafirta su, suna kafirta musulmi ne da irin tawilin da suka yi wa musulman. Wani ne zai zo ya ce ma kai mushriki ne saboda kana da aƙida iri kaza, kai ko a zuciyarka abin da yake fassarawa ɗin nan ba shi ne a cikin zuciyarka ba, sai ya sanya da wahaminsa ya juya ma'anonin magana ya kai ka zuwa ga wutar jahannama ya kafirta ka, tunda ba zai iya ɗaukan makami a kanka ba sai ya kafirta ka. To da haka kai tsaye zai ce jinin ka banza ne, dan ya riga ya fidda ka a cikin addini, sai ya ɗau makami ya afka maka. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. Kuma a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya riga ya faɗi siffar irin waɗannan mutane, yana cewa yuqatiluna ahlal islam wa yad'una ahlal awsani. In ka ji kururuwarsu suna la ilaha illallah, suna kabbara, suna Allahu akbar, za su yi jihadi, to ƴan uwansu musulmi ne za su kai wa hari. Amma idan ko kafirai ne ba ruwansu, duk inda za su je su tada bam, duk inda za su je su kai hari, duk inda za a yi faɗa da su, to sai in ya zama ƙasar musulmi ne. Wannan siffofin sanannu ne a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi siffofi na waɗannan mutanen wanda duk musulmi na ƙwarai ya kamata ya nisanci duk wanda yake da wani alamu na irin wannan aƙida. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam tuntuni ya riga ya gargaɗe mu da nisantar su, su ne ma'abota son ta da zaune tsaye tsakanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Hadisi na gaba shine hadisi na 10 a.
Yana cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: salatu ar-rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi suqihi wa fi baitihi bid'an wa 20 darajatan, wa dhalika anna ahadahum idza tawadda'a fa ahsana al-wudu'a ثم أتى المسجد لا يريد إلا الصلاة، لا ينهزه إلا الصلاة، لم يخطو خطوة إلا رفع له بها درجة. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sallar mutum a cikin jama'a, wato a cikin jam'i, tana ƙaruwa da daraja maɗaukakiya akan sallarsa cikin shagonsa, shine suqihi, a cikin shagonsa ko kuwa a gidansa, da daraja 20 da wani abu. Kamar yadda muka sani, wani hadisin ya zo da 25, wani 27. Wato dai akwai daraja da wanda ya yi sallah cikin jam'i yake da ita, daraja maɗaukakiya da wanda bai yi sallah cikin jam'i ba baya samun irin wannan daraja ɗin. Wannan ku darajar ta ninku sau 20 da wani abu. Wa zalika anna ahadahum idza tawadda'a fa asna alwudu'a thumma ata almasjida la yuridu illa salata. Wannan ko ya faru saboda idan ɗayan ku ya zama ya yi alola, ya kyautata alolarsa, wato darajar tana zuwa ne ƙarƙashin wannan. Idan ya zama mutum ya yi alola, ya kyautata alolarsa, kuma ya nufo masallaci, ba abin da ya fito da shi zuwa masallacin nan sai sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai yi wani tako guda ɗaya ba sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga masa darajarsa, sannan kuma an kankare masa a zunubansa. Wanda mun sani yana nan a cikin Muwatta daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna a'zamakum ajran ab'adukum dara. Waɗanda gidansu yake da nisa tsakaninsu da masallaci sun fi kowa samun lada. Saboda me? Saboda yawan takon da suke yi zuwa masallaci da jajircewar da suke zuwa masallaci yana zama sanadiyar ɗaga musu daraja fiye da wanda yake kusa da masallaci ɗin. Sannan kuma yawan takonsu da ƙafa su ta hagun, kamar da wasu ruwayoyin suka nuna cewa ana ƙara wa mutum lada ne da ƙafarsa ta dama, sannan kuma ana kankare masa zunubai da ƙafarsa ta hagu. To gwargwadon abin da ƙafarsa ta dama ta taka, gwargwadon abin da zai samu na lada. Sannan gwargwadon abin da ƙafarsa ta hagun ta taka, gwargwadon abin da za a kankare masa na zunubi. Ashe kaga wanda ya taso daga nesa ya zo masallaci, ya ɗauke duk wata wahala, ya jure don ya zo ya yi sallah, to lalle wannan darajarsa ta bambanta da wanda yake kusa da masallacin. A haka nan kuma ko da zai zama darura za ta sa mutum ba zai iya zuwa ba sai a abin hawa, ya ɗau abin hawansa, ya ƙona mansa, ya yi doguwar tafiya zuwa wuri mai nisa don ya je ya yi sallah, to lalle darajarsa ba za ta yi daidai da wanda yake kusa da masallaci ba. Abin da dai ake so mu ɗauko a cikin nan shine akwai sacrifice. Ya riga ya ba da wani abu na dukiyarsa ko lafiyarsa, duka ba don komai ba, don yana so ya riski abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da al'ummarsa. Fa iza da kalar masjid kana fi salati ma kanat salatu hiya tahbisuhu. Sannan idan mutum ya shiga masallaci, ya taho daga gida, ya zauna masallaci, to kamar a cikin sallar yake, matuƙar sallar ce ta zaunar da shi. Wato za a yi ta rubuta masa lada, ana sanya mai cikin littafinsa har zuwa lokacin da liman zai zo a tada sallah. Kuma a nan za mu gane cewa lalle a rigaye zuwa masallaci akan lokaci sau da yawa yana komawa zuwa ga waɗanda gidaddajinsu suke nesa, ba don komai ba, kullum himmarsu tana cikin kar su rasa sallah. Wannan yasa kuma zaka ga waɗanda su kuma gidansu yake kusa, wani ma ba zai fito masallacin ba saboda ganin cewa gashi ga masallaci sai an tada iƙama ko abin da ya kama da haka. Shi yasa masu gidan nesa suka fi jira a masallaci fiye da masu gida a kusa. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ƙara yaba musu da jinjina musu da cewa zuwan su kusa da masallaci da zaman su a cikin masallaci domin jiran liman yayi sallah, su sani akwai wani albishir a ƙarƙashin haka, shine za a na rubuta musu lada tamkar suna cikin sallah, matuƙar sallar ce ta zaunar da su. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi allazi salla fihi.
Sannan mala'iku za su dinga yin addu'a ga ɗayanku matuƙar yana zaune a wurin da ya yi sallah. To idan an idar da sallah, idan mutum ya zauna yana ci gaba da addu'o'i da tasbihi, mala'iku za su yi ta masa addu'a, ya ƙulun, suna cewa: Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahum, Allahumma tub alaihi, ma lam yu'dhi fihi, ma lam yuhdith fihi. Wato mala'iku za su na cewa Allah ka yi masa rahma, Allah ka ji kansa, ka gafarta masa, ka yafe masa, ma damar bai yi kari ba, wato matuƙar alolansa bata karye ya fita ya bar wurin ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa hadha lafzu Muslim, wannan lafazin Imam Muslim ne. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana hazuhu, da ya ce ba abin da ya tada shi, huwa bi fathil ya'i wal ha'i wa bizai, shine idan aka yi wa a ya'un fataha da ha'un da zai, ay yukhrijuhu, abin nufi da la yanhazuhu, ba abin da yake fitar da shi, wa yunhiduhu, wato ba abin da yake tada shi daga gida ya kawo shi masallaci, illa salatu, sai sallah. A wannan hadisi, kamar yadda muka gani, shi ma yana ɗauke da saƙonni na kyakkyawan niyya da tasirin sakamakonta ga mutum lokacin da ya nufi bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Kuma hadisin yana kwaɗaitar da mu zama a masallaci da tasirinsa wajen kyakkyawan sakamako da mutane suke samu. Imam Ahmad ya rawaita hadisi cewa wanda ya sallar a asuba a masallaci, bayan ya idar da sallar asuba ya zauna ya ci gaba da tasbihi har lokacin da rana za ta fito, wato lokacin da hantsi zai bayyana, ya tashi ya sallah raka'a biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan zaman nasa tsakanin sallar asuba zuwa fitowar rana, Allah maɗaukakin sarki yana sa a rubuta masa lada kamar mutumin da ya yi umara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli yadda sahabbai suka ga girman ladan umara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ku a rubuta masa ladan umara ta matan ta matan ta matan, cikakkiya cikakkiya, har sau uku. To wannan yana nuna mana mahimmancin zama a masallaci bayan an idar da sallah. Kun ga dai a nan an ambaci cewa duk mutumin da ya zauna masallaci bayan idar da sallah ya ci gaba da tasbihi, matuƙar alulansa bata karye ba yayi kari, to tabbas mala'iku za su ci gaba da yi masa addu'a, suna cewa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah Ubangiji ya kyautata masa makomarsa. To wannan ba ƙaramin abu ba ne, wato jumillar abin da ma'anonin maganan su yake nufi, Allah ya kyautata makomar shi wannan wanda yake zaune a cikin masallaci din. Kuma mun sani su mala'iku a addu'ar su da harshen su karɓaɓɓiya ce a wajen Allah Maɗaukakin sarki, domin ba su kasance masu saɓon Allah ba, ballantana addu'ar su ta samu wani shamaki wajen karɓuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi na gaba shine hadisi na 11 wanda aka ruwaito daga Abul Abbas Abdullahi ibn Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu. An karɓo daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, wanda mun sani mahaifinsa Sayyidina Abbas baffan Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kullum muna maimaita irin girmamawarsa daga Sayyidina Rasulullahi da wato irin yadda yake ladabi ga janabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ambaci cewa an tambaye shi wata rana da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wane ne ya fi yawan shekaru. To kamar yadda muka sani, shi dai ƙani ne a wajen mahaifin manzon Allah, duk da cewa a wasu ruwayoyi na nuna cewa watanni ne tsakaninsa da manzon Allah, to amma tare da haka bai nuna wannan a girman da yake da shi da wannan matsayin da yake da shi na wato ƙanin mahaifi ba, sai kawai ya fara da wasu lafazi masu nuna cewa lalle akwai tsantsar girmamawa tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce tabbas manzon Allah shine babba, amma ni an haife ni kafin a haifi manzon Allah, wato shi Sayyidina Abbas kenan. Kaga maimakon ya ce na girme shi da wata kaza, sai ya ce a'a, in dai batun girma ake shine babba, sai dai ni an haife ni kafin a haifi manzon Allah. To ƴan uwa, mu dinga ɗaukan wannan a matsayin darasi da saƙo wajen yaya za mu na yin ladabi ga janabin Sayyidina Rasulullahi a cikin maganar mu. Kar ka ga abu ya zo a lafazi, a aya ko a hadisi ko a harshe, ka ce ai kawai tunda ya zo haka zan fassara. Ko da abu a hakika haka yake, to ana so ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen Fassara wannan abin cikin salo na tawili mai inganci don girmamawa ga janabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, turjuman al-Qur'an, sanannen sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda matsayinsa ba ɓoyayye ba ne tsakanin sahabban manzon Allah. An ce an haife shi a Shi'ibu Bani Hashim lokacin da aka tsare Annabi sallallahu alaihi wasallama da Banu Hashim gaba ɗaya, tare da bafansa Abu Talibin, suka tare cikin wannan zaza. Dukkan Banu Hashim aka daina auratayya da su, aka dai wannan dai abu da muka sani sananne a tarihi. To a wannan lokacin ne aka haifi Abdullahi ibn Abbas. Shi yasa a bisa saɓani, shin wannan abin ya faru shekara 3 ne kafin hijira ko shekara 5 kafin hijira? Wanda suka tafi akan shekara 5 ne kafin hijira sun tafi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati shekarun Abdullahi ibn Abbas sun kai 15. Wa'anda suka tafi akan shekara 3 ne kafin hijira sun tafi akan cewa manzon Allah ya yi wafati shekarun Abdullahi ibn Abbas shekara 13. Wallahu a'lam. Yana da hadisai wajen 1600 da ya ruwaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi wafati a garin Ta'if a shekara ta 58 bayan hijiran manzon Allah ko 59. Muhammadu bin al-Hanafiya dan Imamu Ali shine yayi sallah a gare shi. Allah ya ba mu albarkarsu ya ƙara musu yadda. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas bin Abdul Muttalib yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa fi ma yarwi an rabbihi, daga abin da yake ruwaitowa daga ubangijinsa, abin da aka fi sani da alhadisul qudsi tabaraka wa ta'ala. Qala, yana cewa inna Allaha kataba alhasanati wa sayyi'ati thumma bayyana zalika, faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan, wa man hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu ashara hasanatin ila 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها سيئة واحدة. متفق عليه. Wannan hadisi ne kudusi daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ruwaitowa daga Allah maɗaukakin sarki. Yana cewa Allah maɗaukakin sarki ya sanya kyawawan sakamako, su ne lada kenan, al'asanat. Sannan kuma Ubangiji ya rubuta munanan sakamako, su ne as-sayyi'at. Ubangiji ya fayyace yadda zai raba wannan sakamakon musamman ga al'umma mai alfarma, al'umma mai daraja, ita ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala yana cewa faman hamma bi hasanati, duk wanda yayi niyyar aikata wani abu mai kyau, falam ya amala, sai ya zama bai samu damar aikatawa ba, kataba Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan. Saboda daraja da girman al'ummar manzon Allah, sai zamo daga cikin gatanmu in kayi niyyar aikata aikin alkhairi baka samu damar aikatawa ba, Allah maɗaukakin sarki zai sa a rubuta ma lada ɗaya cikakke, lada ɗaya cikakke. Wa in hamma biha fa amilaha, idan kuma mutum ya yi niyyar aikatawa sai ya aikata, kataba Allahu ashara hasanati, sai Allah ya sa a rubuta masa lada 10. Tashin farko kenan. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha ila 700 di'fin, zuwa ninki 700, ila ad'afin kafira, zuwa ninki mai tarin yawa. Wa in hamma bi sayyi'ati, idan kuma mutum yayi niyyar aikata wani abu mummuna, falam ya amalha, bai aikata ba, kataba Allahu indahu hasanatan kamilata. In yayi niyyar laifi sai bai aikata laifin ba, to Allah zai sa a rubuta masa lada ɗaya cikakke. Wa in hamma biha, idan kuma yayi niyyar aikata zunubin, yayi niyyar aikata laifi, fa amilaha, sai zama ya aikata laifin, katabaha sayyi'atan wahidatan, Allah madaukakin sarki zai sa a rubuta masa wannan zunubin guda ɗaya. Wani abu na farko da ya kamata mu ɗauko a cikin wannan hadisin da farko, dukkan abubuwa na sakamako mai kyau na lada, Allah maɗaukakin sarki zai faɗi sai ce hasanatan kamilatan, hasanatan kamilatan. Amma da aka zo wajen zunubi sai ya ce sayyi'atan wahidatan, bai ce kamilatan ba. Dan A wajen mumini babu wani zunubi kamili. Yanzu ne zai aikata laifin, in an jima ya ce Allah na tuba, Allah ya ce gaba ɗaya a share su. Ko kuwa yanzu ne zai aikata zunubin, in an jima kaɗan ya aikata wani abu wanda yake na alkhairi ne, sai ya zama wancan zunubin da ya aikata ɗin ɗazun nan komai girmansa Allah ya sa an share shi. Wata rana wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je wani gida na wata mata, wanda wannan matar a mijinta ya tafi yaƙi, sai ya nemi ya yi alfasha da ita har ya kai ga taɓa hannunta. To sai tsoron Allah ya zo masa, sai ya ji lalle abin da ya ba daidai ba ne. Da ya ji wannan tsoron Allah ya zo zuciyarsa, sai ya nufa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa asabtu haddan ya Rasulallah, na aikata abin da ya kamata a tsaida min haddi ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya kau da kai bai kula shi ba. Ya ƙara biyowa ta ɗaya ɓangaren yana cewa na aikata abin da ya kamata a tsaida haddi a kaina ya manzon Allah. Ma'aikin Allah bai kula shi ba har aka yi kiran sallar la'asar. Da aka yi sallar la'asar, wannan sahabi ya yi sallah tare da manzon Allah, sai ya ƙara matsowa kusa da shi, sai ya ƙara cewa asabtu haddan ya Rasulallah, na aikata abin da ya kamata a tsaida min haddi ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya juya ya kalle shi ya ce a sallaita ma'anal asra, shin kayan sallar la'asar tare da mu? Sai ce na'am ya Rasulallah, bala, eh lalle an yi sallar la'asar tare da ni. Sai ce to tashi ka tafi, Allah ya gafarta maka. Ba tare da ya faɗi laifin ba, Allah ta'ala ya gafarta masa. To wannan yana ɗaya daga cikin alfarma ta al'umman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun san kofofin gafara suna da tarin yawa, kuma shi zunubi duk inda aka rubuta wa bawa komai girmansa, kar ka ji cewa akwai zunubin da Allah ba zai gafarta maka ba. Babu zunubin da Allah baya gafartawa in ba shirka ba. Shirka ce lalle sai in an janye daga aikata ta tukunna Allah zai yafe bawa, amma duk zunubin da bawa ya aikata Allah zai iya gafarta masa. Sannan a cikin wannan hadisi akwai darasi na biyu, shine akwai abin da ake cewa sawabul amal da kuma sawabul martaba. Sawabul amal, duk mutumin da ya yi aikin alkhairi za a ba shi lada 10, shine abin da ake cewa sawabul amal. Amma akwai abin da ake cewa sawabul martaba. Misali, mun yi sallah tare, kowa an ba shi lada 10 ladan aikinsa. To shin zukatanmu wajen halarto Ubangiji da girmama wannan ibada ɗaya ne? A'a, da bambanci. To a nan matsayin kowa yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a dinga ninka wannan aikin gwargwadon darajar mutum, gwargwadon martabar mutum, har zuwa ninki 700. Har zuwa ninki 700. Ninki 700 shine kusan abin da za a iya cewa a gwargwadon matsayi na zahiri. To akwai waɗanda matsayinsu a wajen Allah ɓuyansa ya kai matuƙa, ɓuyansa ya kai matuƙa, wato ladansu su ne irin wanda zaka ce kamar ana ba su blank check ne. Wato su ladansu ba rubuta, ba mala'ika ne zai rubuta an ba su lada 500, 600, 700 ba, a'a, nasu ba haka yake ba. Sai dai kawai mala'ika don girman matsayinsu a wajen Allah, sai dai mala'ika ya rubuta wane dan wane ya aikata abu kaza. Shi Allah ne zai ninka a cikin falalarsa, wallahu yudaifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah zai kamfato a cikin rahamarsa, sai ka ga cewa kun yi sallah tare da mutum, wani ladansa 15, wani kuɗin za a kiyasta ladansa to ya kai tiriliyan ko gangaliyan da ake faɗi, wato ya kai wani adadi da ƙwaƙwalwar mutum ma kan in akwai abin da ya ƙure wa lissafi to nasa ya kai, saboda girman martabarsa da matsayinsa a wajen Allah. To wannan shine ake cewa sawabul amal da sawabul martaba. Yaya ka nufi Allah a cikin wannan aikin shine gwargwadon ya Allah ta'ala zai cika darajarka, ya ɗaukaka ta, ya baka kyakkyawan sakamako. Kuma kun ga wannan shi ke nuna saƙon ma kyakkyawan niyya ɗin a cikin yadda ake rabawa bayi a sakamakonsu. Kuma a nan ne ya kamata mu fahimci yadda Allah yake ninka sakamakon ayyuka. Sau da yawa wannan shine abin da mutane ba sa ganewa. Idan aka zo karatun maziyya da abdaliya, maziyya da abdaliya a bayyanannen abu ne, fayyataccen abu ne a cikin karatu na addini. Misali, zan ɗauki abu guda ɗaya na bada misali da shi, duk da shi haƙiƙaninsa ba haka yake ba, kawai dai da ƙarfi ne mutane suka juya shi zuwa ga haka.
Mas'alar cewa Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Akwai mashhuriyar magana na cewar wanda ya karanta Salatul Fatihi kafa ɗaya daidai yake da ya sauke Alƙur'ani sau 600 ko 6,000 ko abin da ya kama da haka. To wannan maganar sau da yawa ana yin magana a cikin da'irar musulunci a ce wanda ya aikata abu kaza yana da lada kaza. Manufar faɗan ladan na shine kawai kwaɗaitar da shi mutumin ya aikata wannan aikin. Na'am, a harshen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya faɗa wannan tabbatacce ne. Haka nan a irin abin da Allah yake bawa bayan Allah waliyai cikin kashafi, da irin abin da Allah yake ba su na ilhama, ko kuwa si'ar ijtihadi a cikin falalar wani aiki, si'a na wato yalwar ijtihadi a cikin irin abin da Allah yake bayarwa a cikin yalwa na ladan wani aiki. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta qul huwallahu kafa uku kamar yayi katamar Alqur'ani ne. Wannan baya nufin qul huwallahu kafa uku tafi Alqur'ani, ko ka ce wanda ya karanta qul huwallahu kafa uku ya fi wanda ya sauke Alqur'ani. A'a, wannan maziya ce da Allah ya bawa qul huwallahu. Sannan kuma za a samu ita abdaliya ta Alqur'ani tana nan wanzajjiya ce. Cewar karanta qul huwallahu kafa uku daidai ke da sakwar Alqur'ani baya nufin cewa ita wato qul huwallahu tafi Alqur'ani. Idan aka ce rak'atayil fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, in kai rak'atayil fajri, wato wannan abin da kai ya fi duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya. To a cikin duniya akwai waɗansu abubuwa masu girma wanda cikinsu har da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin da yake faɗin wannan hadisin. Mun ko san babu rak'atayil fajrin wani da za ta fi girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wajen Allah maɗaukakin sarki. Akwai abubuwa da yawa, kamar a ce idan ka ce subhanallahi wa bihamdihi za a cika mizaninka. Wannan baya nufin idan ka ce subhanallahi wa bihamdihi shikenan kawai sai ka yi kwanciyarka ka jira nan alkiyama kawai kai mizaninka ya gama cika, ba za ka ƙara aikata wani aiki ba. Kwaɗaitarwa ne cikin aikata wannan aikin. Ballantana wato ita kuma martaba ta lada, wannan wani abu ne na Allah maɗaukakin sarki. Allah ta'ala shi ke da hukunci a cikinsa, kuma Allah ta'ala shi ke tsara yadda yake bayarwa. Wato shi maganar lada gaba ɗayansa falala ce ta Allah, shi yake juya abin yadda ya so. To amma abin da zan rufe da shi, ita kan mas'alar Salatul Fati ta fi Alƙur'ani an riga an daɗe ana tattauna ta, juya magana ne. Shehu Tijjani bai taɓa cewa Salatul Fati ta fi Alƙur'ani ba. Kai shi kansa ma a ce in ka karanta Salatul Fati ƙafa ɗaya ɗin daidai yake da ladan karatun Alƙur'ani sau kaza ɗin, shi kansa tawilin wata magana ce da ba a faɗi asalinta ba ake faɗan ƙarshenta. Magana ce akan mutum huɗu masu karatun Alƙur'ani. Ɗaya yana karanta Alƙur'ani, yana tadabburin ma'anarsa, kuma yana da girman matsayi a wajen Allah. Shehu Tijjani ce wannan mutumin ba abin da zai karanta na salati ko zikiri da ya fi karatun Alƙur'ani a wajensa. Na biyu, mai karanta Alƙur'ani yana tadabburin ma'anarsa, amma ko matsayinsa a wajen Allah bai kai na wancan na farkon ba. Shehu Tijjani ce shi ma wannan babu wani salati, babu wani zikiri da zai karanta wanda ya fi karatun Alƙur'ani a wajensa. Na uku shine mutumin da yake karanta Alƙur'ani yana aiki da shi, kuma bai san ma'anar Qur'anin ba, amma yana aiki da shi daidai gwargwado. Shi ma wannan Shehu Tijjani ya ce babu wani zikiri ko salati da ya kai karatun Alƙur'ani a wajensa. Amma na huɗu shine mutumin da ya zama yana karatun Alƙur'ani, yana saba wa Alƙur'ani. Ga ayoyin Ƙur'ani suna faɗan azaba ta tabbata a kansa, wailul likulli affakin asim yasma'u ayatul lahi tutla alayhi summa yusirru mustakbiran ka allam yasma'a fa bashiru bi azabin alim, zuwa ƙarshen aya da jawabai da ayoyi daban-daban da suke cikin Alƙur'ani na narkon azaba da Allah zai yi wa masu karanta Alƙur'ani kuma suna saba wa Alƙur'ani din. Sai Shehu Tijjani ce to wannan da ya karanta Alƙur'ani, Ƙur'anin yana tsire masa, ai gare yayi salatin Annabi kafa ɗaya, domin in yayi salatin Annabi komai zunubinsa Allah zai masa guda 10. Wannan salatin ya fi saukar Alƙur'ani sau 6,000 a wajensa. Kuma wannan zahira ce da ka karanta Ƙur'ani a halin da Ƙur'ani zai tsine maka, bayan mutum ya san cewa cike yake da saɓon Allah, da kuma wanda zai karanta zai yi salatin Annabi Allah ya masa guda 10. To ai wannan mun san cewa a fili yake, da wanda Qur'ani yake tsine da wanda Allah ta'ala yake masa salati bayan yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matsayin su a fayyace yake.
Ba sai ma an faɗi bambanci na lada ko abin da ya kama da haka ba. Kuma kar mu manta, shi wanda ya wannan magana, Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shi fa likitan zuciya ne, likitan zuciya ne. Mutane ne guda biyu a gabansa, ga mai karatun Qur'ani baya laifi, ga mai karatun Alqur'ani yana laifi. To sai ya ce wannan mai karatun Qur'anin yana laifi, ya ci gaba da salati, Allah ya wanke masa zuciyarsa, maimakon yana karatun Alqur'ani, Qur'anin yana tsine masa. Wannan kawai shine asalin magana. Amma aka juya wa zakarar gabiyu, kamar yadda shi Muhammad al-Khalifa yake faɗa, min tazwirihi wa qubi bima allafahu min jawrihi adal Imam al-Kummal al-Ayani Shaykh Tijani man ba'il irfani bi annahu faddala wirdahu ala ayi kitabillahi jalla wa ala, wa zaka qawlun ja'a bizdira'ihi lil awliya wa shiddati ibtira'ihi, wa shaykhun Tijani ma sattarahu fi kutubihi kalla wa la zakarahu, lakinnahu qala salatul fatihi fi haqqi lahin lahu aw jarihi an amrihi wa nahyihi qad sharada khairun lahu, wa zaka amrun warada fi la'ani kulli mustahin khasin fi qawli khairil khalqi rubba qali'in falyatadabbar ma ilayhi zahaba imamuna man lil ulum intasaba falam yakun tafdilu lillazi tulibal hasaba talifa zalika jali. Ba wai ana auna salatul fatihi ne da Qur'ani ba, ana auna makaranta alqur'ani ne da salatin annabi. Wanda wannan raddi ne na Sheikh Muhammadu Khalifa ga Ibn Mayabal Jukanni. Allah dai ya gyara mana, ya ba mu falalan alqur'ani, ya sanya mu cikin masu lazimtar salatin sayyidina Rasulullahi. Ina ga za mu wadatu da wannan sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ina mana maraba da sabuwar shekara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.